لبيك اللهم لبيك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato, ni ne ɗan uwanku Alhaji Mukhtar Ibrahim Lari da aka san shi da Alhaji Tara na mudirun Madrasatul Adabiya na Nima 441. In mutum zai yi haji, wato abin da ya kamaci ya yi ne, ba zai tara wasu kaya mai yawa ba ne ya ce zai kai haji. Daidai samo ɗan rigan shi kamar guda uku da zai sa. Haka nan ne mace kuma ta samo ɗan kaya dai kamar guda hudu, rigan da za ta sa da kaya kaɗan dai da ya ce za ta rika ta je haji. To haji kamar da muka sani, mutum ya ce zai yi haji, yana nufi zai ziyarci Makka. In ya ziyarci Makka kuma, ba zai je yana yawo a Makka ba ne, akwai wurare da muka sani na haji. Farko shine harami Makka. Daga wurin haramin kuma, abin da zai yi, akwai aikin da zai yi daga harami. In ya fito daga haramin kuma, ya je Mina, daga Mina ya je Arafa, daga Arafa zai komo zuwa Muzdalifa, shi ya komo zuwa Mina, ya zo ya sauran aikin da ke ciki, sannan ya komo zuwa Makka, ya zo ya sauran ayyukan haji. Wurare da zai je na haji shine Makka. Makka kuma ba Makka za ka je kana yawo ko ina ka ce kana haji ba. A'a, Makka akwai inda yake, shine cikin harami. Harami zai fara aikin hajjinsa. Daga haramin kuma, in ya fita haramin, domin haramin ne zai kewayen tawafi, zai tawafi kuma ya kewayen Ka'aba kuma ya Safa wal Marwa, sannan ya yi abin da zai yi. Sannan ranar kwana, wato rana na kwana 8 zai fuskanci zuwa Mina. Daga Minan kuma za a zauna wurin, wato ya kwana wurin nan. Ranar kwana 9 da safe, sai su buga su je Arafa. To daga Arafan kuma za su je Arafa ne har su saya har wato rana ta fari. Rana ta fari za su komo, ba za su komo, sai su komo su zo su kwana daga Muzdalifa. A Muzdalifan nan kuma za su yi kwana ne bayan sallar asubahi, sai su juyo zuwa Mina kuma su zo su yi jefan shetan. In sun yi jefan shetan na farko, sai su sauka zuwa Makka, su zo su yi tawafi. Wannan tawafi muna ce tawafil ifada, shine tawafin haji, rukuni ne na cikin rukunonin haji. Sa'an nan kuma ya yi Safa wal Marwa. Wannan Safa wal Marwa kuma shi ma rukuni ne cikin rukunonin haji. To bayan haka shi ya je ya aski, in dai mai haji kada kenan. Mataki na farko na mabuɗin haji shine zai doki ihrami. To ihrami, dokan ihrami kuma muna da shi, wato idan ya zama na kaman wato za su je Madina ne, in dai za su je Madina to bai dokan ihrami, shi dai je dokan ihrami ta wurin yan Madina, inda yan Madina za su dokan ihrami. Amma idan daga nan za su Makka ne gaba daya, to a ra'ayin wasu maluma tun nan zai doki ihraminsa a airport nan ga. In ya doki ihrami, yaya ake dokan ihrami? Farko zai yi wankan sarki. In ya yi wankan sarki, wato namiji shi ya yafa abin ga guda ya ɗaure guda, zanni guda biyu ne. To ihrami kenan. Ihrami nan ana dokan shi ne bayan sallah, imma azafar ko lasar ne ko magarib ko isha ko asubahi ne. Bayan ka yi sallan nan, daga bayan ka kare sallah sai ka doki niyyan hajjin da kake so ka yi. To in za zama ba wani sallah a lokacin nan, sai ya yi raka'a biyu. A wurin raka'a biyu nan sai ya doki niyyansa. To wannan niyyan nan, Wato rukuni ne cikin rukunonin hajji, domin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, in ji annabi mu Annabi Muhammad, ya ce kowane aiki za ka yi da niyyarsa. Abin da ya sa muke nuka ya doki niyya, domin hajji yana nan kashi uku. Akwai hajji ifrad, sannan akwai hajji tamattu, sannan akwai hajji kiran. Duka niyyanka zai babbata wannan. A bambancin su ne, mai hajji ifrad shi yana dokan niyya ne za shi ya yi hajji, amma mai hajji tamattu yana dokan niyya ne za shi ya yi umra. Bayan umran daga baya shi zo ya doki niyya ya yi hajji, amma cikin watannin hajji guda guda. Sannan muna da hajji kiran, wato zai doki niyya abin ga umra da hajji gaba ɗaya, bai da tubewa. Amma mai hajji tamattu shi bayan ya kare umra ya tube. In ya tube, shiga cikin rigan gidansa, ranan kwana 8 shi ya kuma wankan, in ma ya yi wankan tsarki ko ya yi alwala cikin gidan nan da suka sauka daga Makka. Shi ya doki ihramin kuma da niyya yanzu ihramin haji ya dokin nan. Shi ne haji tamattu, bambancin su kenan. Amma haji ifrad shi niyyar haji kadai ce doka. Mai haji tamattu yana dokan niyyar umra ne, daga baya shi kuma shi zo doki niyyar haji. Mai haji kiran, wato shi yana haɗa umran da haji ne gaba ɗaya, bai da tubewa kuma, sai dai ya gama aikin haji. Ifrad da haji tamattu da haji kiran. To kan wannan, domin suna nan ne aikinsu kaman guda ne, amma akwai bambanci tsakaninsu. In Allah da daga baya za mu zo mu bayyana muku wannan kuma.
لبيك اللهم لبيك.